Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa mu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na zo da sabuwar hanyar da zamu yi amfani da ita mu sai data mai arha a layin MTN. Wanda wannan data duk wani zaka iya samun shi a naira 154 kacal a layin ka na MTN. So amma kafin mu ji kai da bidiyon, idan ka kasance na farko zan ka wannan channel ta Make Money Online, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo, sannan kuma ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana da wannan bidiyo. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. So da farko, idan zaka sai wannan datan, dole sai ka sa kati a wayanka. Misali, idan zaka sai code din da aka sai datan da offer ne, so zaka zo ka danna akan *121 sai hash, sai ka tura akan layin ka na MTN. So dan ka tura akan layin ka na MTN kamar da gani, so zaka zo ka zaɓi wannan option na huɗu, wato smart data. Kasancewar offer ne zaka duba saboda smart data ne, kuma kusan kowane layi yana iya zuwa da wannan tsarin. So zaka zaɓi option na huɗu, wato smart data, kamar da gani. Sai ka click akan option na huɗu, ka zaɓi option na huɗu, smart data. So ga offer nan, ga best offer nan wanda zaka iya ka zaɓa. So akwai daily offer, akwai days offer. So kamar da gani, akwai kuma monthly offer a nan gurin. So za mu danna akan 30 days nan offer. So zaka danna akan option na huɗu, amma yanayin offer din da ya bare ka duk suna da amfani kuma suna da kyau. So idan daily offer ne, idan kuma 7 days offer ne, ko kuma 14 days offer, ko kuma monthly offer dai da zaka iya ka zaba. So za mu zaɓi monthly ɗin nan. So zan gwada muku na monthly offer ɗin nan kamar da gani. Kasancewar na ce zan nuna muku yadda ku sai data a naira 154. So a wangi kenan. Za ka zo akan option na huɗu. So ga na clicking akan 30 days offer kenan, option na huɗu. So sai danna akan send. Bayan kan akan send, okay, matsalar network. So bara mu jarraba, mu ƙara jarraba mu gani. So za ka ga sun baka wannan datan. So kasancewar offer za ta iya su tafi arha ko kuma ta dan tsada, ta dan fi wannan tsada, amma dai tana da arha sosai. So ga wani option na biyu nan zamu ɗauke shi, wanda zamu saya ta naira 6,000, sannan kuma za a bamu 39 gig, 39 gig, kuma ba zai iya expire ba, a sai kwana 30 zai expire. So wanda idan kai lissafi a wayanka, misali zaka sa 150, 154 so 39. Idan ka lissafa 154 sau 39, za ka ga ya koma naira 6,000. So da dan wani zero ne. So amma naira 6,000 za ka tura musu. So sai ka zo ka shiga ka sa kati na naira 6,000 a wayanka. Misali, za ka iya amfani da Opay ko PalmPay. Ka sai ka shiga cikin account ɗinka na Opay ko kuma PalmPay, duk dai account ɗin da kake amfani airtime ɗin nan. So za mun shiga cikin airtime, sai mu sa number da muke so mu sai wannan datan a ciki a domin mu je mu turo wannan katin na naira 6,000. Sai mu danna kamar haka, star 0 a wannan number 09036 15, a line mu na MTN kenan, 15 60 32. So bayan na sa wannan lamban, kai tsaye sai zo in zaɓi kati na naira 6,000 kamar yadda kuke gani. So za ka iya amfani idan kana so ka samu cashback. Misali, idan kana so, idan a Opay ne, za ka iya ka samu cashback. Misali, idan ka sai naira 2,000 so ɗaya, za ka samu cashback naira 200. So za ka iya sayan naira 2,000. Misali, za mu sayi naira 2,000 nan kamar haka. So za mu samu akwai cashback da ai muna za su ba mu cashback in mun sayi naira 2,000 nan. So ga nan mun saya, mun purchase nashi naira 2,000, sai mu zo mu ƙara kuma mu ƙara sayan naira 2,000 kamar da sai mu ƙara danna mu ƙara sayan naira 2,000. So sai ka ƙara pay ɗin nan, okay, a domin dai ka samu wannan cashback din. So ga nan mun sa ƙara sayan naira 2,000. So sai mu zo mu ƙara sayan naira 2,000 kamar haka. So ga nan za mu ƙara sayan naira 2,000 kamar da ku gani. So ga nan za mu ƙara saya. So shikenan, ka gama sayan na kati na naira 6,000. Bayan ka tabbatar ka gama sayan kati na naira 6,000, sai ka zo ka shiga account ɗinka ka yi checking balance, ka tabbatar katin nan ya shiga cikin account ɗinka. So za mu yi checking balance na card ɗin namu kamar da za mu danna *32310#, sai ka tura akan line ka na MTN ɗin da kai sai wannan katin. So bayan ka saya wannan katin, za ka ga katin naka ga naira 6,000 da wani abu. So kasance yana da wani katin ne. So sai ka zo kuma ka danna wannan code ɗin, sai ka zo ka danna wannan code ɗin da kake gani, *121 sai star sai hash, sai ka tura akan layin naka na MTN. Bayan ka tura akan layin naka na MTN kamar yadda gani, sai ka danna akan smart data ɗin nan, option na huɗu. Bayan ka danna akan smart data, za ka danna akan option na huɗu, wato 30 days offer kenan. Sai ka danna akan option na huɗu kamar yadda gani. Bayan kana akan option na huɗu, so za mu clicking akan option na biyu ɗin nan na 6,000 nan wanda za a bamu 39 gig. So za mu danna akan option na biyu kamar da gani. So shikenan. So za mu yi purchasing. So ga nan zai ce mun yadda za a caje mu naira 6,000, sannan kuma a bamu data 39 gig, kuma ta expire a kwana 30. Idan ka yarda, sai ka danna option na ɗaya, wato accept. Bayan ka danna akan accept kamar da gani, shikenan, wannan data an maka activating nata a layin ka. Ga nan kamar da gani sun bamu 39 gig. So ba tare da wani bata lokaci ba. Gwada da kuka da Make Money Online, sai da mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. A ɗan sharing, a danna liking, a domin uwa da su ga wannan bidiyo su.